Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
In kunne ya ji, jiki ya tsira. A nan kuma wata matar aure ce ta kashe ɗan da ta haifa, sannan ta antaya mijinta tafasasshen ruwan zafi. Matar mai shekaru 43 ta aika aikan ne bayan da ta zargi mijin nata da tsananin shan giya da kuma watsi da kula da iyalai. Magidancin ya shigo caji ofis ne a guje, jikinsa duk kuna, inda ya karar cewa matarsa ce ta yi masa haka. Bayan fada ya kaure tsakaninsu bisa zargin cewa shi ɗan giya ne, suna cikin sa'in sar ne ta ɗauko tukunya cike da tafasasshen ruwa ta kwara masa. Bayan damƙe matar, rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta ce wanda ake zargin ta kashe jaririn da ta haifa ta kuma binne shi a sirrince wata 8 da suka gabata saboda tsabar damuwa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Abimbola Oyeyemi ya ce da aka tsare matar ta bayyana yadda mijinta ke dawowa gida a bige kuma baya ba da komai na kula da ita balle yaranta. Ta ci gaba da cewa a ranar da abin ya faru mijin ya dawo gida ne a bige kamar yadda ya saba, amma da ta fara korafi kan buguwarsa sai ya fara zaginta da iyayenta, wanda hakan ya fusata ta. Oyeyemi ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Ogun Edward Awolawo Ajogun ya ba wa sashin binciken manyan laifuka umarni su ci gaba da bincike kan matar sannan a gurfanar da ita a gaban kotu. To Allah raba mu da hawa dokin zuciya. Gidaje da dama sun ƙone a yayin da wata gobara ta tashi a garin Gajinam da ke karamar hukumar Magumeri a jihar Borno. Wutar wadda ta fara ci da misalin ƙarfe 2 na rana a wannan lokaci na zafi ta ta'azzara a sakamakon iskar bazara da ke kaɗawa.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.